Allah ya sa muka zo nan Allamin Foundation wajen mama. Gaskiya mun zo wajenta, ta karɓe mu hannu bibbiyu, bata kyamace mu yanda sauran mutane suka kyamace mu ba. Ni ban taɓa ganin ma wanda tun da na zo ban taɓa ganin ko a 'yan uwana wanda ya rungume ni, ya riƙe ni hannu bibbiyu, ya wanke min hawaye na irin mama na Allamin Foundation ba. Din tun farkon zuwan mu bata kyamace mu ba, bata mana tsawa ba, ta mana dariya, ta mana maraba. Din a lokacin da muka zo wajenta, gaskiya da ƙunci a cikin zuciyarmu, kuma a lokacin da muka zo mu ma wajenta, gaskiya in an ce mu cutar da ita, za mu cutar da ita, duk muna ganin kowa arne ne. Amma sakamakon karɓan da muka ga ta mana, karɓan har ya ba mu mamaki. Sai muka nutsu da ita, muka tsaya, muka ce bari mu saurare ta, meye ne a zuciyanta. Ta zo ta haɗa mu da malami, muka zauna da wannan malamin, ya kawo mana ayoyi da hadisai da dama wanda gaskiya ba lalle in kakka maka su ba din ba isasshen lokaci. Mun buga yawa, mun buga da shi ayoyi akan su hijira da sauransu. Ya warware mana abin da muka ba mu fahimta a ciki ba, wanda mu ba mu gane ba, wanda kuma shi ma muka ce mishi gashi nan. Mun yi muƙabala da shi gaskiya daidai gwargwado, mun gane gaskiya a ciki. Ayoyi akan jihadi, akan hijira, a'a, ayoyi akan bara'a duka, musamman ma akan bara'a. Din ni gaskiya da na zo zuciya na akan bara'a ne bata nutsu ba. Din Allah Subhanahu wata'ala da yake cewa innal ladzi tuwaffa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mun buga sosai da wannan ayan akan da ni da malamin nan. Na nuna mishi gaskiya Allah ne fa ya ce in ka yadda da su in ba za ka shiga aljanna ba. Shi kuma ya nuna min ba irin wannan yaddan ba ne, kuma kafirci kala-kala ne. Mun buga sosai da shi har muka zo muka samu nutsuwa, muka yadda eh lalle mun yi saranda, mu muka yi mummunan fahimta, aka ɗaura mu akan ayoyin da ba mu wannan in fasaransu ba. Tsakanin rayuwata ta baya da na yanzu akwai bambancin sosai. Din yanzu wani lokaci ne ma har ina iya taimakawa wanda bai kai ni ba, da a baya kuma ban isa ba.